Ana zargin jaruman fina-finan Hausa TY Shaban da Sharif Ahlan da yin rubda ciki da tallafin AA Zaura. Wata sabuwar dambarwa da take neman ɓullowa a masana'antar fina-finai ta Kannywood a sakamakon zargin da ake yi wa wasu fitattun jarumai na handame kayan tallafin da wani fitaccen ɗan siyasa ya ba wa 'yan fim. Waɗanda ake zargi dai su ne TY Sha'aban da Sharif Aminu Ahlan, waɗanda su ne shugabannin wata ƙungiya mai suna Kannywood Celebrity Forum, wato dai KCF for AA Zaura, wadda aka kafa domin ciyar da manufofin fitaccen ɗan siyasan nan da ya yi takarar gwamnan Kano, Abdulkarim Abdulsalam Zaura, wanda ake wa laƙabi da AA Zaura, musamman a masana'antar. Daga baya kuma ya koma takarar sanata Kano ta tsakiya. Ƙungiyar, wadda aka kafa ta kusan shekara ɗaya da ya gabata, ta ƙunshi jarumai da mawaƙa da shauransu waɗanda suka haɗe waje guda suna yin aiki tare. Har ana ganin ba a taɓa samun haɗuwar 'yan fim su yi hakan ba wajen tafiya waje ɗaya. Domin su ƙara ƙarfin tafiyar tasu, watanni 7 da suka gabata sun yi wani taro na musamman inda suka gayyato AA Zaura ɗin, suka karrama shi da lambar yabo mai girma tare da nuna masa su ne masoyansa na haƙiƙa, kuma sun shirya tsaf domin yaɗa kyawawan manufofinsa ga jama'ar jihar Kano. Ganin yadda suka yi masa wannan karramawar, a nasa ɓangaren sai ya nuna jin daɗinsa, sannan ya yi wa 'yan ƙungiyar alƙawarin zai ba da wata gudunmawa ga masana'antar fim wanda ya kira da tallafin da ba a taɓa yin kamarsa ba. Wannan ta sa 'yan fim ɗin suka shiga tsalle suna murna, a zatonsu gudunmawar za ta zo yau ko gobe ko jibi, kuma abinka da 'yan fim wasu har sun fara shirya abin da za su yi da kayan nasu idan ya zo gare su. Sai dai har yanzu rabin shekara kayan ba su samu ba, wasu sun fara ƙorafin yadda aka yi kayan bai samu ba, duk kuwa da yake shi AA Zaura ɗin ya ci gaba da raba kayan tallafi da bayar da gudunmawa ga ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun mutane. Ko a ranar Talata da ta gabata, an gan shi a fadar gwamnatin jihar Kano yana raba kekunan ɗinki sama da guda 10,000 ga ƙungiyar teloli ta jihar Kano. Wannan ya ƙara fito da ƙorafin da 'yan fim ke yi, inda suka jefa ayar tambaya ga nasu shugabannin, suna cewa ko dai an ba wa su Sha'aban da Ahlan kayayyakin sun rabe a tsakaninsu ba tare da sun gayyato ɗan siyasar zuwa bikin rabon ba kamar yadda shauran ƙungiyoyin suke yi. Wasu kuma na zargin ko sun bi ta bayan gida ne sun karɓi kuɗi a maimakon kayan da za a raba wa jama'a suka yi gaban kansu. Don haka ne ma wasu suka yi yunƙurin ƙwatar wa kansu haƙƙinsu a wajen shugabannin nasu, ko dai su fito musu da kayan da aka ba su ko kuma su yi musu bayani da zai gamsar da su. Har izuwa yanzu dai Sha'aban da Ahlan ba su ce komai ba akan wannan dambarwa da ta taso. Mujallar Fim ta yi ƙoƙarin ji daga bakinsu, amma kowa ya ƙi yin magana. Hakan ya sa wasu ke tunanin ko zargin da ake musu gaskiya ne. Majiya Fim Magazine.